Ba ka da wani damuwa na sayan data, ba ka da wani damuwa na buɗe wani hotspot, ba ka da damuwa da kai wani connecting da hotspot ɗin wani. Kawai in dai ka ɗora application ɗin nan a kan wayarka, za ka je ka yi connect. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, kamar kullum ni ne naku Balaraba Yusuf Ungogo. Kar ku mance, idan kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, kai ƙoƙari ka yi mana liking, ka danna mana ƙararrawa, ka yi mana subscribe, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri, YouTube za sanar da kai. Yau insha Allah mun kawo muku wata gagarumar wato sa'a da muka samo a wani application da ake ce mishi wato gashi a nan, Stark VPN. To wannan application ɗin da kuke gani, gaskiya application ne wanda yake yanzu haka wannan ainihin, bari in buɗe muku data ma ku gani. Yanzu haka wannan ainihin bidiyo ɗin da nake da shi zan yi aiki da datansa zan yi aiki, saboda shi ainihin application ɗin zai baka data dama ka dinga browsing kyauta ne, unlimited. Duk yanda kake so za ka yi browsing da shi, baka da wani damuwa, baka da wani damuwa na sayan data, baka da wani damuwa na buɗe wani hotspot, baka da damuwa da kai wani connecting da hotspot ɗin wani. Kawai in dai ka ɗora application ɗin nan akan wayarka, za ka je ka yi connect da ainihin layin da kake amfani da shi. Idan kana da layin Glo, akwai hanyoyin da za ka yi kai connecting ka dinga browsing ɗinka kyauta. Idan kana da layi Airtel, akwai hanyoyin da za ka bi ka dinga browsing kyauta. Haka MTN shi ma haka. To wannan application gaskiya ina amfani da shi, kuma yanzu haka da shi nake amfani. Shi yasa na ga cewa ya dace in kama 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su shiga wannan application ɗin su ci wannan moriya ta VPN. Abin da za ka yi da farko shine, idan ka shigo cikin application kamar haka, za ka zo cikin Play Store haka. Idan ka zo cikin Play Store haka, sai ka rubuta Stark. To gashi nan ma, wato kun ga sunansa a nan, Stark VPN. Na riga na yi downloading ɗin shi kamar a nan da kuke gani. Kawai sai dai yanzu in zo in yi open ɗin shi. Idan ya kawo ka wannan waje, sai ka danna OK. Idan ya kawo ka haka kuma, sai ka danna no. Idan ka danna no, to wannan wajen auto save ɗin nan na sama shi ka bar shi a haka. Amma nan wajen da aka sa none, sai ka taɓa shi. Aka sa none or direct, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, to ni ina da layi a SIM 2 ɗina kamar yadda kuke gani haka. SIM 2 ɗina Glo ne. To yanzu abin da za ka yi, idan ya kawo ka wannan waje, sai ka dawo kana ja sama ka ga inda aka rubuta Glo. Bari in nuna muku. Kun ga waɗannan tutocin Najeriya ne. Ga Nine Mobile, ga wannan ma Nine Mobile ne, ga kuma Airtel, sannan kuma ga Glo Unlimited. Glo Unlimited. To wannan ko wannan, duk wanda muka ɗauka zai yi. Bari mu ɗauki na ƙasa ɗin nan, wannan. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan tick ɗin da aka yi, sai ka zo ka kunna wannan tick ɗin, sai ka zo ka yi haka. Idan ka taɓa wannan tick ɗin kuma ya kawo ka wannan wajen, sai ka zo wannan wajen rubutu jan nan da kuke gani ya yi round, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, ga wani wuri da aka sa allow a nan gefen hannun hagu, sai ka zo ka yi tick a allow ɗin nan. Sannan kuma sai ka zo nan inda aka sa always allow, sai ka zo ka taɓa shi haka. To za ka go da wannan da wannan sun fara ƙirga. Gashi nan dai yana ƙoƙarin haɗawa. Yau to kamar yadda kuke gani, gashi nan da ya sa 72 MB ɗin nan, 72B ɗin nan, nan kuma 0B. To bari ku gama shiga YouTube yanzu. Ga YouTube ɗin mu a nan, bari mu shiga YouTube. Mu buɗe YouTube mu gani yaya datan namu zai fara tafiya. Unlimited ne wannan, ko da yaushe za ka yi browsing. Sai dai kawai idan wani lokacin network ya hana shi, zai iya kashe kanshi automatic. Amma sai ka dawo ka sake kunna shi. Idan ya nuna ja, sai ka dawo ka sake taɓa shi ya kunna kore. To kun ga yanzu wannan unlimited ne muke aiki da shi. Babu ruwanka da sayan data, babu ruwanka da wani connecting ɗin hotspot ɗin wani ko kuma WiFi ɗin wani. Kun gani? Gashi yanzu muna tafiya data normal. Data normal, bari mu yi searching ɗin channel ɗinmu mu ga BY Ungogo Tech.
Kun ga waɗannan abubuwan duk da muka ɗora ne. Ga su nan dai yadda kuke gani, duk free data ne muke ci yanzu. Free data ne muke ci yanzu. Kun gani? To wannan hanya ita ce za ka dinga yin browsing kyauta ta wannan application ɗin, wato Stark VPN. Wannan shine kenan. Sannan kuma ina son in ƙara muku da wani application, saboda mutane suna tambaya na akan yaya za mu rage shan data a wayar Android, a wayar mu ta hannu, wato Android phone. Ya za a yi mu rage shan data? Wayar mu tana sha mana data sosai. To gaskiya shi ma bari in nuna muku wani application wanda gaba ɗayansu zan ɗora muku su akan description. Ku je ku yi downloading ɗinsu. Ga wani application da ake ce masa Data Save. Wannan application ɗin, kamar yadda kuke gani, wani abu ya fito a nan saman screen ɗin nan, ga wani abu ne ya ɗan yi round kaɗan. To shine alamar wancan application ɗin na data na browsing kyauta. Idan ka kunna shi, za ka ga wannan alamun ya bayyana. Shi ma wannan idan muka connecting muka seta shi na rage shan data ɗin nan, za ka ga wani ɗan makulli ya fito daga nan gefen shi ma. To amfanin su shi kuma, shi ma application ɗin ya fara aiki kenan. To yanzu za mu zo mu taɓa wannan, mu setting ɗin, mu save ɗin data mu, wayar mu ta daina sha mana data a koda yaushe. Bari ya buɗe ya nuna muku yadda za ku saita wannan abu. Idan ya kawo ku wannan waje, sai ka danna "Yes, continue". Ba ruwanka da wani surutai da za su yi a nan. Duk bayanai ne na yadda za ka yi amfani da application ɗin. Kawai sai ka zo ka danna yes a nan. Bari ya buɗe mu gani. Shi ma dai yana da talla, sai mun yi haƙuri da wani application. Duk application da kuka gani na kyauta, to sai kun dinga samun tallace-tallace a cikinsa. Idan ya kawo ka wannan wajen, sai ka danna accept. Idan ka danna accept, ya kawo ka wannan pejin gaba ɗaya. Kun ga nan ga manage app, ga usage, sannan kuma ga settings. Ba ruwanka da su, sai ka zo ka danna kawai nan. Wannan Data Save ɗin za ka kunna. Kana kunna shi, za ka ga abin ya zo ya bayyana a nan sama. Sai ka zo ka kunna shi haka. Idan kunna, sai ka zo ka yi accept a nan. Yauwa, to alhamdulillah, idan ya kama wannan waje, sai mu nemo application ɗin a cikin waɗannan applications ɗin. Ga shi a nan, Data Save, sai mu zo mu kunna shi a nan, mu ba shi permission, damar yin aiki akan wayar mu kenan. Sai mu zo mu yi back. Idan muka yi back kuma, ga wani tick nan a hannun hagu, sai mu zo mu cike shi haka, sannan sai mu zo mu ba shi allow kuma. Idan muka ba shi allow, sai mu dawo nan mu yi accept. Yauwa, to shikenan, sai ka zo ka kunna wannan. Kana kunna shi, za ka ga alamar ta fito nan. Kaga ta fito a nan. To wannan shine zai baka damar control ɗin data ɗinka. Data ka ba za ta dinga saurin ƙarewa ba, za ta dinga saurin tafiya ba. Wannan shine yadda za ka saita wannan bidiyo da zai rage maka shan data. Na gode, na gode. Allah saka da alkhairi. Ku ƙoƙari ku sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana.